To, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. To, a baya an tsaya akan abin da ya shafi jinin haila. Malam ya gaya mana cewa mata sun kasu kaso uku: akwai wanda ta fara, akwai wanda ta saba, akwai mai ciki. Sannan ya gaya mana cewa adadin jinin haila da mai fara da wanda ta saba kwana 15 ne. Mace mai ciki ma kwana 15 ne, matuƙar cikin bai haura wata 3 ba. Idan kuma cikin ya haura wata 3 ya kai wata 6, to shi ma kuma jinin zai iya saɓawa, zai iya komawa kwana 20. Wani hawa da abin da ya kama da haka. Sannan idan mace jini ya zo mata yau, ya zo gobe, ya zo jibi, kwana 3 sai ya ɗauke, sai ta kwana 2 da tsarki sai ya dawo, to za ta lissafa har kwanan tsarkin, matuƙar ba ta haura kwana 15 ba, to jinin haila ne. In ko ya haura kwana 15, to ya tashi daga haila, ya zama kuma jinin cuta, sai dai a nemi magani. Yawwa. To shi ne malam ya ci gaba da cewa fasalin fin nifasi, fasalin da zai magana insha Allah akan jinin haihuwa. Malam ya ce wa nifasu kal haidi, jinin haihuwa, jinin nifasi wanda mace in ta haihu take yi, kal haidi, kamar jinin haila ne, fi man'ihi, a cikin hana abubuwan da yake yi na ibada. Wa aksaruhu 60 yawma, shi kuma mafi yawansa, shi ya inda ya saba da jinin haila, shi yana kaiwa, mafi yawansa yana kaiwa kwana 60, wata 2 kenan. 60 yawman, kwana 60. Fa idan qada addamu, idan jinin ya yanke mata, qablaha, kafin kwana 60, walau fi yawmil wiladati, ko da ranar ta haihu ne, igtasalat, sai ta wanka, wa sallat, ta yi sallah. Fa idza awada haddamu, idan jinin ya dawo mata, fa in kana bainahuma, idan ya kasance a tsakaninsu 15 yawman, kwana 15 ne, fa aksara, ko mafi yawa da kwana 15, kana sani, jini na biyun ya kasance haidan, jinin haila ne. Wa illa, in ko bai kai kwana 15 ba, dumma ilal awwali, shi a haɗa shi a jini na farko. Wa kana min tamamin nifasi, ya kasance ciko ne na jinin haihuwa. Ma'ana abin da malam yake nufi a nan, idan da za ta haihu yau da azahar, da la'asar sai jini ya ɗauke, sai ta yi wanka, ta yi sallah, duk wata ibada da za ta yi, za ta yi ibadarta. Idan kuma aka kwana 15 jini bai ƙara dawowa ba, to bayan kwana 15 sai jini ya dawo, to jini na biyun ya zama jinin haila ne. Jini na biyun ya zama jinin haila ne. Idan ko bai kai kwana 15 ba, kwana 10 ne ko 11 ko 12 ko 13 ko 14 ko ƙasa da haka, to idan ya jini ya zo, to ya kasance jinin nifasi ne, na haihuwa ne, sai ta jira har ta cika wata biyunta. In ya ɗauke, ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci gaba da ibada. Idan bai ɗauke ba kuma har wata 2 ya cika, to ya zama jinin cuta, istihada ne, sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci gaba da ibadunta, sannan ta nemi magani. Wannan shine bayani da malam ya akan jinin nifasi. Shi mafi yawansa kwana 60 ne, yana kaiwa har wata 2. Amma idan da zai ɗauke a ran da ta haihu, to shi kenan, sai ta wanka, ta ci gaba da ibada. Amma idan da zai dawo, idan tsakaninsu bai kai kwana 15 ba, ya ƙasa da 15 ko ya kusa da 15 amma bai kai 15 ba, to zai kasance jini ne na haila, ba ai jinin nifasi ne, ba jinin haila ba ne. In ko ya cika kwana 15 cif cif sannan ya dawo, to ya zama jinin haila ne sabon da ya zo mata, sai ta lissafinsa a kan jinin haila na kwana 15. In ya ɗauke, sai ta wanka, ta yi sallah. In ya haura, sai ta nemi kuma magani, ta ci gaba da ibadarta. Na biyun ya kasance jinin haila ne. In ko bai kai 15 ba, to sai ta tattaro shi zuwa na farko, Shi kuma wannan jinin ya zama tamami ne, ciko ne na jinin nifasi, ai na jinin nifasi. Sai malam ya ci gaba da cewa fasalin fil awqati, lokaci fasali da ya mana magana insha Allah akan lokutan sallah. Malam ce a lokacin mukhtarin zuhuri, lokaci abin zaɓi ga sallah azhar, min zawali shamsi, zuwa can da rana ta bar tsakiyar sama ta yi zawali, ta ɗan karkata kaɗan, ila akhir qamata, zuwa ƙarshen ƙama. Wal muktaru lil asr, lokaci abin zaɓi ga sallar la'asar, min al qamati, sanda inuwa ka ta da kai ne, ila sfirari, zuwa sanda rana ta yi fatsi-fatsi, gari ya sanyi. Wadda ruriyuhuma, da ruwan sallah a zahar da la'asar, lokacinsu da yake na ƙarshe to shine ilal gurubi, zuwa faɗuwar rana. Idan rana ta faɗi, to da azahar da la'asar lokacinsu ya fita, sun zama cikin daruri, sai dai alƙada'i ba ada'i ba. Wal muqtarul maghribi, lokaci kuma abin zaɓi ga sallar magariba, gadaru ma tusalla, gwargwadon yadda za a yi sallah fihi a cikinsa, ba da shuruɗiha, bayan cikar sharaɗanta. Shi lokacin da aka fi so a yi sallar magariba shine da zarar rana ta faɗi. Kuma lokacin da yake mukutari nata shine daga gwargwadon yadda mutum zai kama ruwa, zai alwala, zai zo ya yi sallah. Ana yin sallama, to mukutarin sallar magariba ya fita. Sai dai a yi kuma a lokacin da yake ba mukutari ba. Wal mukutarin isha'i, lokaci abin zaɓi ga sallar isha, min magibi shafaƙi, yana farawa daga ruwan shafaƙi, ila sulusul lailil awwali, zuwa kaso 1/3 na dare. Zuwa kaso 1/3 na dare. Daga sanda shafaƙi ya ɓuya, wannan jan na rana ya bar yamma, ya gushe ya tafi, to sallar isha lokacinta ya yi. Wasu malaman suna cewa kamar awa 1, amma akwai malaman da suka tafi akan cewa kamar minti 25 zuwa 30 daga magariba za a iya yin isha. Kuma lokacinta shi ta yana da faɗi har zuwa 1/3 na dare. Idan aka kasa dare kamar awa 10, to 1/3 zai zamanto awa 3 kenan ko da mintuna kamar 20. Kaga in dare yana yin kamar awa 10, yana fara daga 7, to kaga 8, 9, 10 da minti 20, sannan mukutarin sallar isha ya fita. Wa daruriyuhuma, da ruwan sallar magariba da isha, su kuma lokacinsu yana fita ne ila ɗulu'il fajri, har zuwa ɓullowa alfijir. Idan alfijir ya keto, to da isha da magariba da isha lokacinsu duk ya fita, sun zama ƙada'i ba ada'i ba. Wal muqtaru subhi, lokaci abin zaɓi daga sallar asuba, min alfajiri, tun daga sanda alfijir ya keto ne, ilal isfiraril a'ala, har zuwa faifaiwa maɗaukakiya, shine gari ya sha, ya zamanto rana bata fito ba amma gari ya haske. Wa daruriyuhu, darurin sallar asuba kuma, ila ɗulu'i shamsi, har zuwa ɓullowar rana. Sanda rana ta ɓullo, to sannan sallar asuba ta zama ƙara'i. Kamar yadda wasu malaman suke faɗa, in mutum ya bar sallah da gangan, wasu na ganin ma ba sai ya rama ba. Akwai malaman da suka tafi akan haka, suna ganin in ya batta da gangan, ba wani uzuri na bacci ko mantuwa wanda ya tsare shi, da gangan yana ji yana gani ya ƙi ya tashi ya sallah, yana ji ana kira ana sallah asuba ya ƙi ya tashi har rana ta fito, wasu na ganin ba sai, wasu kuma suna ganin zai iya ramawa, tunda Allah ya riga ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haƙiƙa sallah ta kasance a wajen akan muminai lokaci ne wanda yake ayyananne, abin ayyanawa. Dan haka in ya bar lokacin ya wuce, to shikenan sallar ta wuce. To amma dai malamai kuma, wasu malaman suna ganin zai iya ramawa, amma Allahu a'lam. Wal qada'u, ramuwar sallah.